بل الإنسان على نفسه بصيرة.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci a daidai wannan marici na wannan yini na ranar Talata, 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan uku, miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2025. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci da ke wannan unguwa, General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, da ke kan titin Bypass, Gusau, jihar Zamfara, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna cikin Suratul Ƙiyama, Sura mai ba da bayani game da abin da zai bijiro ranar tsayuwar alƙiyama. A cikin darussan da suka gabata, an karantar da mu abubuwa masu yawa domin a natsar da mu, a kwantar da hankulanmu, mu ƙara ba da gaskiya da amincewa da tabbacin cewa ranar alƙiyama a musulunci gaskiya ce, kuma mai aukuwa ce, kuma mai zuwa ce. Sannan an yi muna bayanai na alamomin tsayuwarta daban-daban a cikin ayoyin da sun ka gabata. Kazalika an bayyana mun wani ƙididin mushiriki kafiri maƙiyin Allah, wanda ya zo wurin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya masa tambayoyi na izgili game da tsayuwar alƙiyama. Manzon rahama ya ba shi bayanai da hujjoji da amsoshi ingantattu domin ya yi imani da Allah, ya musulunta, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi ɗa'a ga sunnarsa, ya yi imani da ranar lahira gaskiya ce domin ya tsoraci Allah, ya yi ayyukan da yake fata ya samu rama wurin Allah.
To amma sai dai ya ƙaryata har yayi alfahari da cewa da za a bayyana mai tsayo alƙiyama gaban shi da kuma yanayin wuta da an bayyana ta gaban shi, to da ya murƙushe su, da ya yi maganinsu. To sanadin waɗannan izgilola da ya yi shine sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan sura ta alƙiyama domin a ba shi amsoshi da bayyana mai matakai na azabobi da an ka shirya don yi mai azaba akan abin da ya na izgili game da alƙiyama. Kazalika don a karantar da mu ma mu ƙara gane alƙiyama da alamominta, kuma mu guji irin wancan ra'ayi na wannan mugun bawa, kada mu faɗa inda ya faɗa. Allah ya amintar da mu. To a karatunmu na jiya mun tsaya daidai kan aya ta nawa? Aya ta 14 suratul qiyama. Don haka yanzu za mu tashi daidai kan aya ta 15 a cikin wannan sura, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya soma yana jawabi yana cewa:
Balil insanu ala nafsihi basira.
Bayan an bayyanar da hujjoji da dalilai waɗanda sun ka tabbatar da cewa in sun tabbata sun auku to alƙiyama ta tsaya. Daga ciki akwai shafewar wata, akwai tattara rana da wata wuri guda, da irin yadda Allah zai sarrafa su daga baya su zama azaba babba domin azabtar da kafirai. To bayan wannan ya haɗu, to nan kafiri zai yi ta magana, yana harguwa, yana ƙara, yana cewa ina wurin gudu, ina wurin tsira, ina wurin ɓuya, ina za a tsere daga wannan hadari na wannan tsayuwa ta alkiyama. Alhali nan duniya shine ya jagoranci ƙaryatawa har da izgili. Shi a zahirin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ƙulul insanu yawma idhin aina al-mafar. Al-insanul kafir zai rinka faɗa a wannan yini na ranar alkiyama, aina al-mafar, ina wurin gudu, ina maɓuya, ina za a tserewa daga wannan yini na alkiyama. Sai Allah ya ba da jawabi a cikin aya ta gaba ya ce, ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Ba inda za ana, hatta manzannin Allah da annabawan Allah da waliyan Allah da mummunan Allah da musulmin Allah gaba ɗayan mu jama'a duk bayan wa muke. To ran nan ba mai ɗagawa daga inda Allah ya tsaye sai ne alkiyama, sai da hujja, sai da dalili, sai bayan an yi izini. To ina ta ga waɗanda aka fare sun ƙaryata shi. Cikin wannan akwai gargaɗi da tsoratarwa mu gane lalle waɗanda sun haƙaryata alkiyama suna daga cikin miyagun bayi kafirai. Kuma muddin sun mutu akan wannan ra'ayi da wannan aƙida har suka je ma Allah da haka, to ba su da matsira, ba su da maɓoya face wuta za a sa su. Allah ya kare musulmi daga irin wannan. To bayan wannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da bayanin cewa kowane ɗan adam ran nan za a ba shi sakamakon abin da ya aikata. Wanda ya yi aiki na ƙwarai, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi kyakkyawan lada akan abin da ya aikata. To shine daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cira ta da mu yana cewa balil insan, nan ne ko? Balil insan, bari dai shi mutum ɗan adam, ala nafsihi basira, akan rayuwarsa kadai akwai aya, akwai abin lura, akwai abin gani wanda zai nuna masa cewa lalle duk abin da ya yi baya da matsira da zai tsiri da gare shi. Domin hatta cikin gaɓaɓun da Allah ya halitta muna akwai wakilai da Allah ya sa don su kula mai da mi muka aikatawa. Shi yasa Allah ya faɗi yawa cikin wata aya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ayoyin Allah da Allah ya gwadi don a kaɗaita shi da su ga sunan iri-iri, hatta a cikin rayukanku kuma bayan Allah mutane ku duba, fi anfusikum, cikin rayukanku. Ka yi tsaye matsayinka bawan Allah musulmi ko ke bawai Allah musulma, mu yi nazarin gabbai nawa Allah ya haɗa mu da su. Matsayinka Muhammadu, matsayinka Abubakar, matsayinka Umaru, matsayinka Usmanu ko Aliyu ko Haruna ko Musa ko Isa ko abin da ya kama da haka, kai kaɗai ka duba halitta ka gaba nawa Allah ya tsara maka. Kowane ɗan adam ko yau an kaye shi yana da gaba 360. Shi abin da consultants, likitoci masu research daga cikin musulmi suka yi research suka bayyana a cikin littafin musulunci, duk ɗan adam yana da gaba 360 da wani abu.
To waɗannan gaban da guda ta cire sai an ga naƙasu ga ɗan adam. Yanzu kana da yatsu waɗanga guda biyar, tun daga sarkin Makka har ƙarshen sarakuna, kowa nawa gare? To sannan kunne kuma duk wanda ka gani nan, ko kahiri ko musulmi, nawa gare? Mai kuɗi kunne biyu, macaci kuɗi nawa? Malami kunne biyu, jahili kunne nawa? Wanda ya bi Allah ya zan da kunne nawa? To wanda ya sabi Allah nawa gare? Da an ga wani abu ya ratsa kusa ko ya ce ga wani taɓaɓɓe nan. Hikimomi ne Allah ya tsara ya yi mu kowa da irin yadda ya shirya shi, sura mai kyau. Allah ta'ala ya haɗa mu da gaɓoɓi 360 da wani abu. To sannan daga cikin abin da ayoyi ke ƙara nunawa, lalle Allah ya ba da ayoyi ko ina da ko ina don mu duba su su zama da lalle haske gare mu, mu ƙara imani da bauta Ubangiji. To don haka duk wanda ya tayi ma Allah ranar alkiyama ba da imani ba, ba da musulunci ba, to hujjoji waɗanda aka jiki ne ɗai sun ishe shi zama hujjoji akan hukuncin da za a yi masa. Domin kowace gaba tana aiki ga ɗan adam, sannan kowace gaba ranar lahira sai ta haɗe abin da ka yi da ita. Domin kullum ana nuna mana nan ba abin da mutum yake magana da shi sai baki. To ya te lahira ruhe bakunan mu za a yi, kowa zai tayi baki ne sun dundum an ruhe. Allah ne ya faɗi haka. Nan muna zaune duniya wa buɗa muna bakuna, to ya ce zai ruhewa, akwai mai jayayya da al'amarin Allah? Shi yasa Allah ya bayyana a cikin wata aya yana cewa
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce al-yawma, a wannan rana, wannan yini na ranar tsayuwa alkiyama, nakhtimu ala afwahihim, muna ruhewa mu daddaɗe akan bakunan halittu, bakunan bayi, kowa baki ne ruhe, baya da iko irin maganganun da ya kai nan duniya, lahira bai da iko yayi don bakin an kulle. To in an kulle muna bakuna, kowa baki ne kulle, an rufe shi, to da mi za a yi magana da mu? Allah maɗaukakin sarki ya ce wa tukallimuna aidihim, rannan hannayen bayan Allah za su yi muna bayani. Hannun gana wa guda biyu za su yi ta karantawa ga abin da ni aikata da su. Ya buɗe Buhari, ya buɗe Muslimu, ya buɗe Muwadda, ya buɗe Samaruddani, ya buɗe Jawahirul Ikilili, ya buɗe tafsiri kaza, amma ya daɗe banda Raddul Azhani ba abin da ya kala guda. Haka hannuwa na za su waɗi. Tun da Allah ya sa malam ya rubuta wanga tafsiri ya shigo hannuna, duk shekara da ka sani ta Allah da shi ne ka tafsiri. Amma ina nazarin tafsiri daban-daban kala-kala ya yi 20 ko 30, duk ina da su, waɗanda makwabta na sun sani. Ko ina shiga nika in lunguta in ɗebo abin da ni gani wanda ka faɗuwa. Don akwai hauka wurin tafsiri, duk abin da ka cinto can da wanda ya dace da Egypt da wanda ya dace da Makka ka kawo shi Gusau, kaga irrelevant, ba ku yi bale ku gane. Yana daga cikin hikima mai karantawa ka dibi suwa kakawa magana da wani irin language da wani irin methodology za ka saki su gane. Ba wai ka to kai kana ta gigita kana kawo riwayoyi iri-iri waɗanda yake ba ko na ƙasan gaba ne. Don haka sai kai ta surutu har awa ta ƙare daga ce mallam lokaci yayi. An ce mallam cikin tafsiri yau bi ka ja sai ya dai tsulala. Akwai yin tsulala cikin mu ko babu? Gare ku an ka ja ba ni da waɗi ba. Allah zai yi muna hisabin duk waɗanga abubuwan da muka yi da hannayenmu. Kai ko mai lagu da kuɗi da hannayen da ka taɓa nan taɓa nan duka ranar lahira kamar dai bankas, ka san sun yi kowa taɓa kuɗi ko? Sai ƙannan gada na hita bisa ga alamar kiyama masu mi PO gare ka an ka ja. Amin amin. Ga kullum su ake su kan alhaji nawa za a cirewa? Da ya cire zai ce to mun cire lada ciki ko waje. Babu ruwa ne ko sata ko halakai dai a cire. Ya yi mi? Ya rangama shi adana. To duk hannayen su ranar alkiyama duk sai sun wa Allah bayani. Ba su dai ba, duk halittun Allah. Kowa nan hannaye ne za su yi jawabai gaban Allah.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim bima kasabuna wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hannuwa su ta faɗi, Allah ya yi kaza da mu, ya yi kaza da mu, ya taɓa kaza, ya taɓa halal, ya taɓa haram, ya yi sata da mu, ya yi washi, ya yi garkuwa da mutane. Duk da hannuwa aka yi ko ba da hannuwa ba? To ran nan duk za su ba da labari. Suna gama faɗi su hannuwan bayi, wata shahadu arjuluhum, sai ƙafafunsu su ba da shaida, su ce ya Allah muna ba da tabbacin abin da hannuwa sun ka faɗi gaskiya ne, don bisa gare mu aka yawo sannan su yi aiki, mu mun gaban mu an kai. To wanda Allah ya kawo hujja da hannuwa ne da ƙafafu ne, ina ya kace abin da ya bai ba. To shine nan Allah yake jawo hankulan mu ga su waɗanda aka kafirai maƙaryata masu ƙaryata wa yinin alƙiyama. To wannan ranar Allah ya girmama ya ɗaukaka ya tabbatar da cewa balil insanu, lalle shi mutum a wannan rana ala nafsihi, bisa ga kansa rayuwarsa, basira, yana da hujja wadda aga ta gahili gananna wadda bai iya kubce mariƙon Allah. Ai bal huwa shahidun ala nafsihi, shi nan yana mai shaida ga kansa, wa su'i amalihi, da mummunan aikinsa, wa qubhi sani'ihi, da mummunan mugun abin da ya aikata. La yahtaju ila shahidin akhar, baya ma buƙata a kawo wani wanda zai ba da shaida, domin gabbai ne za su ba da shaida. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi wani wuri ce kafa bi nafsika al-yawma.
اليوم نختم على أفواههم.
Ba wannan ba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahi malam ba karaman ni'ima ta ba Allah ya hore mutum alqur'ani. Amma duk ƙasar gaba babu waɗanda an ka bari suna kwaraka irin ma'abuta qur'ani. Duk waɗanda abubuwa da aka yi musabaka an har da ce a ɗan taru walima walima, duk talauci ne alai. Yanzu inda kowane Allah ranma yana da wanda ya ɗauki nauyi ne ana irin wagararaka. To amma ina duk ɗawainiya ga da zahin da ƙasar ga take ciki, amma ma da ci ƙur'ani ne na nan. Kai in ba ni'imar Allah ba, yanzu haka wani ABCD bai haɗa su zama guda, amma ya ci kayan arziki da sauran abubuwa na aikin gwamnati, amma yanzu ya mance saboda an manyanta. Amma ka ga su Allah mumin ga yana kwana karta sai da kaja sai ka ji ya kata, ba sai ya ci ba, ba sai ya sha ba. Aikin wana ni'imar wata. Sannan ga shari'ar musulunci duk limamin da za a baya sa gaba ya ba da sallah ga karanta sunnan manzon Allah bai kai kamar alarama ba. Annabin rahama ya ce in kun taru za ku naɗa liman, aka ce mai wane ne ya dacewa da jin dace wanda yi ku karatu alkur'ani. To bayan shi sai an ka ce wanda yi ku sanin sunnan manzon Allah. To amma yanzu kowa ce aka to bismillah akar makalla ya dankara kawai ya ta tahiya. Allah ka ba mu ganewa da aiki da ganewa. Saboda haka malam Allah ya saka da alheri. Alkur'ani akwai daɗi amma ya koshi yahi. To shine yana da hujjoji waɗanda za su tabbata a gare shi, domin ranar Allah zai cewa da shi iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Hisabi ya ishe ka zama hujja a kanka, domin ga abin da duk kai rubuci. To saboda haka ya ku musulmi kowa ya hattara ya ta aikin kware ya ban mummuna aiki. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa
ولو ألقى معاذيره.
Walau alqa ma'azira, ko da ya je wa dukkan abubuwan uzurinsa, ya ce ya Allah dalilin da yasa ni karyata alkiyama na yi zaton babu ta. To ina manzon da an ka aika ma, ina littafin da Allah ya saukan mai ya zo gare ka, ina hadisan manzon Allah, ina wa'azojin da an kai muku. Ca nake duk wata ana muku tafsiri unguwa unguwa ga suna ana ta yi kamar shaguna. Duk dai ba gane komai ba, ka tabbata kahiri ka ɗauki kiyama ƙaryata. Ya ce to Allah ina da wani waziri, a ce kawo. Ya ce ba ni shiri da mallaman nan, shi yasa abban kusance su ba. To mu ko wata namuna wannan ma bai taho ba namuna, kuma wanda an nesa in ya musulunta nawa na namuna. Saboda haka duk gaba ɗaya kowane irin uzuri ya kawo ya kawo ya kawo ya kawo duk uzurin da aka gare gaba ɗaya, Allah bai karɓa kowane daga ciki.
Domin an aiko manzon Allah, an bashi alƙur'ani, ya karantar da mu addini, ya bar muna sunna ta don mai koyi da ita. Shine malam mai tafsiri ya ce walau ja a koda shi mutumin da yake ƙaryata alƙiyama ya taho bi kulli ma'azira, da kowane irin uzuri, li yubarrira ijramahu wa fujurahu, domin ya barrantar da irin kafircin da yayi ko shirkar da yayi ko girman kai da yayi daga imani da alƙiyama da sauran abubuwan imani. Fa innahu la yanfa'uhu zalika, domin a wannan lokaci duk abin da zai kawo ba zai amfane shi ba, domin Allah ya riga ya sa wasu abubuwa sun ɗauko rahotanni. Allah ya riga ya faɗa mana cewa wa inna alaikum
وإن عليكم لحافظين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa inna alaikum, kuma lalle ne tabbas haƙiƙa a gare ku ya ku bayin Allah, lahafizin, wallahi akwai wasu matsara mahardata masu kula, suna ɗaukar rahotannin abin da kuke ciki kowane iri ne. Su wane ne waɗanga hafizin? Mala'iku ne, ba mutane ba ne, ba aljannu ba ne. Sannan ba a shiryawa da su a ba su cin hanci su goge wani abu, ko a ba su wani ta ni'ima su ɓatar da wani abu, ko a ba su wani rabo su ɓadda fayil ɗin rabon. A'a, ba irin mutane na da ka buƙata ba su. Sannan ba jahilai na bale a yi musu wayo. Shi yasa Allah ya faɗe su ya mai zai su ya ce
كراما كاتبين.
kiraman masu girma ne, masu daraja ne, kuma katibi na masu rubutawa ne, suna da ilimin rubutu da Allah ya sanar da su na rubuta ayyukan bayi. Sannan can Allah ce ya alamuna ma
يعلمون ما تفعلون.
sun san duk wani abu da kuke aikata. Yanzu wannan tafsirin da muke tuni kafin mu zo mala'iku sun kawo kayansu, da ni mai fassara da shi mai ja da ku masu saurare duk gaba ɗaya suna nan suna bidiyo te. Ba mu ganin su, su suna mi, ba mu jin abin da suka waɗi, su suna mi, ba mu rubuta rahoto akan su, suna rubutawa akan wa. Ashe kaga duk abin da mun kai yanzu an riga videoted and recorded, shikenan an riga kept inda ɗan adam bai gani bale yayi karambanin taɓa wani abu. Wa zalika fi kulli yawmin wa laylatin wa sa'atin wa daqiqatin. Wannan kuma yana faruwa a kowane yini, a kowane dare, a kowace awa, a kowace sakan. Mala'iku na nan suna ta rubuta abin da muke. Kuma duk da waɗanga da Allah ta'ala ya kawo su ɗauki rahotanni, kuma sai Allah ya aza wata hanya ta tsaro can wadda za a bashi labari. Da sama da ƙasa bayan wani? To wagga ƙasa da ka gani yanzu nan tana nan tana rikodin abin da kowa ka yi bisa gare ta. Amma ba za mu ga sakamako ba sai ranar yinin alkiyama, wannan yinin da Allah zai wargaza ƙasa gaba ɗai, ta yi wani irin muci da ba ta taɓa yi ba duniya, ta girgizar da ba taɓa yi ba, kowa a cikinta sai ya hito, komi ya ɓoye cikinta sai ya hito waje. A taro ga ƙwari nan na ruwa, ga ƙwari nan na tudu, ga na daji nan, ga na gari, ga masu amfani, ga masu cutarwa, ga mutane, ga aljannu, ga mala'iku, ga ruwa, ga rana, ga wata, ga taurari, ga komi da bishiyoyi da sauran dabbobi duka. Bayan wa muke? To duk ‘yan an haɗu gaba ɗaya sai Allah ta'ala ya yi hukunci na farko don ɗan adam ya san cewa yinin daban yake da sauran ranakun duniya. Wani abu ne Allah zai farawa, sai a ce rago da ya tuni tunkiya, sai tunkiya ta hito sai a ce ta rama. Akuya da ita da bunsuru sun yi faɗa, bunsuru da ƙahoni ya cuce sai a ce rama. To haka nan a toga dawaki, aka ga shanu, haka har zuwa kaji. Ka san zakaru na faɗa wani lokaci ko wani ya ji ma wani. To duk an zo lahira duk sai an tadda su. Muna tsaye muna kallo dabbobi na ramawa wasu wasu, adalci ya waro da gare su. Bayan an gama gaba ɗaya ƙwari da halittu sun ƙare, an hitar ma kowa haƙi ne, sai Allah ya amfani da ƙaddarawarsa da mulkinsa da ikon sai ce gaba ɗayansu kunu turaba, gaba ɗaya ku koma ƙasa. Gabanmu muna gani duk sai su koma ƙasa. Aikin wana kai da kahiri ya ga haka sai ya ce to harka ta ɓaci, lalle al'amari ashe wanda mun ka ɗauka ba haka yake ba. Shine Allah ta'ala yake cewa yau mai ƙulul kafiru ya laitani
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Da ganin haka, wai kulul kafiru, sai kafiri ya ce, ya laitani, kai cona, halaka ta, bala'ina, da ni ma Allah ya ce min in zamo turɗa, da kuntu turaba, da na zamo turɗa kamar da sun ka zamo turɗa. To amma mai aukuwa ta auku, sai an bincika littafin kowa a ga abin da ya aikata don a bashi maki. Allah ka haɗa mu da makoka na zuwa aljanna. To wannan yana daga cikin abin da zai faru ga kafirai, su ta kawo uzura amma ba su da wani unhwani gare su, domin suna ɗauke da hujjoji waɗanda ba a iya musayyawa. Alma'ana, abin nuhi, annal insana, lalle mutum ɗan adam, wa in itazara an nafsi, ko da ya yi yankan hazari ya kawo uzura ga kansa, wajadal anha, yayi jayayya da musu a kansu, wa ata bi kulli uzurin, kuma ya to da dukkan kowane uzuri, wa hujjatin, da kowace irin hujja, fa innahu la yanfa'uhu zalika, duk wannan ba zai amfani shi ba da komai, la'annahu shahidu ala nafsi, domin yana da shaida da hujja wadda an ka taho da ita a kansa ba tare da ya sani ba, kuma wannan hujja ana karanta ta, to babu wani abu wanda zai iya kubucewa da gare ta. Wato hujjar nan tana ɗauke da dukkan bayanai game da dukkanin ayyukan ɓanna da ya yi ko ayyukan na ƙwarai. Ashe cikin wannan akwai gargaɗi gare mu ya ku musulmi, ba ga kafirai ɗaya ba, gare mu musulmi. Mu yi ƙoƙari mu yi ta ayyukan ɗa'a, mu yi ta ayyukan biɗan lada, mu yi ta ayyukan alkhairi, mu yi ta ibadodi, mu yi ta ɗa'o'i, musamman cikin waɗanda kwanaki masu daraja, masu tsada, waɗanda a seasonal, terminal, da sun zo sun wuce kuma sai mai yawancin rai. Kadiba yadda watan ga ya fara, ga yananta, ga yananta, ya taho, an ka ce an gani yau nawa gare yau, to me rage? Da mun kai 10 magana ta ƙare. To yanzu 10 ɗin gada na wuce, waɗanda sun ka samu result mai kyau yana can an rubuta sun samu result mai kyau, waɗanda sun kai hasara suna can an rubuta musu zero, babu komi ga littafinsu. To mu yi amfani da sauran abin da ya rage mu raya su da addu'o'i da ibadodi da da'o'i don Allah ya cika littafanmu da ladaddaki. Allah ya hore mu ne ya ba mu ikon yi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa,
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ya juya da jawabi zuwa ga abin da ya gudana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ikan wahayi wanda Allah ya ba alƙur'ani ya zo ya gaya masa, shi ne wa mala'ika Jibrilu alaihi salam, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Wa ba da hadal bayanu, bayan wannan bayani da an kai na ba da sakamako da rashin karɓar uzuran miyagun bayi kafirai ranar alkiyama, in taƙalal hadisu, bayani da magana sun cira ta sun juya da mu ilal qur'ani, zuwa ga shi wannan littafi mai girma alqur'ani, wa dariqatu talaqil wahayi, da tawarki wanda shine ake kawo saƙo wahayi da Allah yake ba mala'iki ya kawo ma manzon Allah. Duk za mu gani a cikin waɗanga ayoyi masu zuwa. An Jibril, wanda ake samowa daga mala'ika Jibril. Faƙala ta'ala, saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, mukhadiban rasulahu, yana magana da manzonsa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce, la tuharrik bihi lisanaka, kada ka gaggauta yawan motsawa kana kai kana komowa bihi lisanaka, kada ka motsa alqur'ani da ƙira'a alqur'ani da karatu alqur'ani da ake yi ma, in ji mala'ika Jibrilu, kada ka wahal da kanka kai ta motsa bakinka, shine lisanaka, harshenka, lita'jala bihi, domin kai gaggawa da shi. Ay la tuharrik bil qur'ani lisanaka, ya kai manzon rahama, ya kai annabin rahama, kada ka rinka yawaita motsawa harshenka da alqur'ani inda ilqa'il wahyi alayka, lokacin da ake saukan maka da wahayinsa, alayka, gare ka, bi wasiɗati Jibril, ta hannun mala'ika Jibril, li'ajali an tata'ajjala bi hibzihi, domin kai gaggawa ga haddace shi, makhafata an ya tafallata minka, don jin tsoron kada ya kubce da gare ka. Lokacin da mala'ika Jibrilu yana zuwa wurin manzon Allah, in ya karanta alqur'ani sai annabi ya karanta. To wajen wannan mudarasa sai manzon Allah yana ta gaggawa, yana sauri, yana hanzari, domin kada ya mance wani abu. To sai Allah ta'ala ya aiko mai da wannan aya, ce a'a, Yanayin abin ba na yin gaggawa ba ne, ya jira za a sanar da shi, za a hure mai, ba sai ya koya ba, ya ji ɗaya gaba ɗaya ƙur'anin na cikin jiki ne. Aikin wani falala ce ko ba falalata ba? Na cewa kada ya gaggauta yawan motsawar harshensa da bakinsa lokacin haɗuwarsu da mala'ika Jibrilu wurin saukar wahayin Alƙur'ani gare shi, to sai an kai mai bushara da bayyana mai wata hanyar da Allah ya samo da ƙur'anin zai tabbata gare shi, kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ya ce inna alaina jam'ahu, lalle ne haƙiƙa tara shi da tattara shi wannan alƙur'ani gaba ɗayansa, wa ƙur'ana da karanta shi, a iya karanta shi a karanta shi duka gaba ɗaya a wurinmu yake, tun daga wajen manzon Allah har zuwa ga matan manzon Allah, har zuwa ga khalifofin manzon Allah, har zuwa ga ɗaukacin sahabban manzon Allah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, har zuwa ga tabi'in da tabi'ut tabi'in da waliyan Allah da mummunan Allah da musulmin Allah, har zuwa yanzu, har zuwa ranar alkiyama. Duk wanda ka gani ya san wani abu ga alqur'ani wasu na sai ashe kaga abin ga hannun wa yake. Saboda haka sai Allah ya ga dama ya baka ka iya haka fahimci wani abu. Sannan wajen wanga alƙur'anin Allah ya ɗaga wasu da ƙima da daraja da mutunci saboda alƙur'ani, kuma za su tayi da ita ila yawmil qiyamati, har ranar lahira daban suke cikin mutane saboda falalami alƙur'ani. Sannan kuma wanga alƙur'ani saboda sun karanta sun iya, amma sun yi watsi da shi ba su aiki, shi kuma ranar alkiyama zai zama hujja a kansu cewa sun iya shi sun san shi, amma sun watsa sun yi ɓarnawa da ransu kasu. Don haka ƙur'ani daban su daban. Akwai mai son ya zama cikinsu? Allah ya samu cikin ahlul ƙur'ani na gaskiya. Amma ko an yi bayani ba kowa ka ganewa ya fahimta ba, sai waɗanda Allah ke so da rahamarsa. Allahumma ja'alna minhum. To shine sai Allah ya hutar da manzon rahama ya ce inna alaina jam'ahu, lalle ne a wurin mu tattara shi yake, wa qur'ana da karanta shi, ai inna alaina an najma'ahu fi sadrika ya Muhammadu. Akan mu al'amarin yake mu tattara alqur'anin gaba ɗaya mu saka shi a cikin zuciyarka, a cikin ƙirjinka, wa anta hafazahu, ka haddace shi. Fa iza qara'anahu,
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Saboda haka fa iza qara'anahu, duk sadda muka karanta shi, lokacin da muka aiko saƙo ta hannun mala'ika Jibrilu yana karanta maka ya kai manzon Allah, to ka daina gaugawa, ka daina hanzari, fattabi qur'ana, ka bi yanayin siga karatunsa. Amma a tabbatar da shi ga harshenka, a tabbatar da shi ga zuciyarka, ka haddace, ba aikin Jibrilu ba ne, aikin mala'ika, aikin Allah ne, ubangijin Jibrilu. Ashe duk wanda ka gani cikin mu ya san wani abu na alqur'ani, aikin wana? Ashe kaga duk magungunan da aka baya a ce in ka sha wanga abu kana basira, in ka yi wanga abu za ka samu, duk kaga ya saba musunnan manzon Allah. Amma abinda a wajibi bi ilimi, ta yi makaranta, ta yi wurin malamai ma'abuta ilimi, ka wahala, ka yi da'a, ka yi ladabi, ka koya. Cikin wannan sai Allah ya ta sakowa abin na shiga kana ganewa. Tun kana ɗan ƙarami ka zama matsakaici, tun kana matsakaici ka zama babba. Tun ana koya ma kai ma har Allah ya faɗaɗa ka kai ko ka koya mawa wasu. Amma wani yanzu rana tsaka yi ka miƙiya da ya samu ƴan hulaga da suka ce ma taɓa ni ka jimi, ai wai shi kenan sai ga ya ɗauki ƙaton raga ya aza kai ne, in sun jike bai yi masu wai shi ma shak ne, ka ga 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 shi da kumbura ka gani shi ana karatu kamar zai wai duk kalkala ta wai shi kakaro wai shi ya iya haro. Ina ruwan Allah da wannan karambani? Billahi lazi karatu suna ne karatu, in ka iya za a gane ka iya, in baka iya baka ruwa da kai ɗaita. Wallahi fahimta addini kamar fahimtar mathematics take cikin harkar boko. Da ka ce 2 times 2 is equal to what? Ba ku da ansa? To duk duniya da bakin bature da farin bature nawa a amsa? Da wani ya ce 5, miya suna ne? Filowa. To haka addini yake, da zarar kan rungume wanga littafi na Allah in ka fahimce shi cikin ɗumin ka Allah zai gwada ma jama'a ya ɗan san wani abu. Amma wani kwakwari kwari wani salele da wasu dabaru, Saɗi zarshe duk aikin banza na haka wallahi, ba a gane ka gane sai in Allah ya sa a gane ka gane. Allah ta'ala ka ganar da mu, ka sa a gane mu gane gaba ɗai. To saboda haka Allah ya gaya wa manzon Allah cewa ya daina gaggawa sai ya bi mala'ika Jibrilu. An ka ce a'a, da tattara Ƙur'anin da kiyaye shi ka haddace duk wurin Allah yake, ka bari Allah zai yi ma. Cikin hanyar sai Allah ya ce idan mun karanta shi wanga littafi, fattabi qur'ana, ka bi karatunmu da muka ce a yi ma. Sanda duk mala'ika yake faɗi kai ma ka faɗi. To sai manzon Allah ya ɗora jin karatun mala'ika Jibrilu, yana gama sai ya ji duk abin ya shige cikin kai ne, shikenan. Manzon Allah ba ya da malami wanda ya koya mai wani abu. Sabanin mu nan duk wanda ka je na ta wata harguwa ko mi lalata ta yana da wanda ya koya mai, ko ba haka nan ba? To amma shi manzon Allah kai tsaye daga Allah sai mala'ika sai zuwa gare. Daga nan an ka ce ya miƙe ta kiran mu, ya ta karantar da mu, ya ta waɗa muna. To saboda haka wato dabaru duba su a haddace Qur'ani ko a san tafsirin su ko a san hukumce hukumcensa, sai in Allah ya ba da baiwa na a samu. Allah ka ba mu baiwa gane Alƙur'ani da sunna. Sai an ka wuri manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama cewa fa idza qara'nahu, duk sanda mun ka ce a karanta ma shi, ma'ana muka karanta shi, fattabi qur'ana, ka bi karatunsa. Ai fa idza qara'ahu alayka Jibrilu, duk sa'ad da mala'ika Jibrilu ya karanta alqur'ani gare ka ya Muhammadu, fa ansit, kai shiru, li istima'ihi, domin sauraren sa, hatta ya burga har ya ƙare. Ashe kun ga sunna in ana karatu alqur'ani a saurara a yi shiru, abin ba gare mu ya soma ba, tun daga wajen wa? Tun daga wajen manzon rahama annabi Muhammadu. Shi yasa duk al'umma annabi gaba ɗayan mu Allah ya kawo mana doka game da wanga alqur'ani. In dai ana karatu alqur'ani to kada wanda ya surutu, kuma komi girman ka Allah ya hana ka surutu ana karatu alqur'ani. Sannan an ka ce kuma ku yi shu, kowa ya zama silent, ya yi attention gami ga magana Allah ƙur'ani. Domin a kawo mana dalili sai da Allah ya aiko aya sukutum mai ɗauke da wannan umarni. Allah ya ce wa
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya faɗa ya ce wa idza quri'a alaikumul qur'anu, kuma idan an karanta muku alqur'ani littafin Allah mai girma ya ku bayin Allah al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fastami'u lahu, ku saurara masa, ku saurara ga alqur'ani. Ƙuri'a an ka ce mubni lil majhul, ba a ce wani ya karanta ba ko wance ta karanta. Ashe ko cikin mota aka sa wani bidiyo ko audio ko kaset na littafin Allah mai girma alkur'ani, wani makaranci na karantawa, to Allah ya umarce ku ku yi cik ku saurara. Haka nan wurin tafsiri ana karanta alkur'ani ana fassarawa, ku yi tsit ku saurara. Wurin musabaka ana karatun alkur'ani, yan takara da masu cewa ga wanda ya ci ga wanda ya faɗi na babban tebur, duk ku saurara. Ko ina in dai ana karanta alkur'ani Allah ya umarce mu da mu saurara. Bayan mun saurara sai Allah ya ce wa ansitu, kuma ku yi tsit, ku yi kawaici. Idan kuka bi dokokin ganin Allah, sauraren Qur'ani da yin shiru ga alqur'ani, la'allakum turhamun, lalle ne tabbas haƙiƙa za a yi muku rahama. Daga ina aka samu rahama? To Allah ya ba da umarni in mun biya zai ba mu rahama. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi mu kiyaye waɗannan ƙa'idoji. Allah ya wadata mu da rahamominsa. To shine Allah ta'ala ya gaya wa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ya saurara idan ana karanta masa, ya kuma yi tsit, ai fa an sit li istima'ihi, kai shiru ga saurarensa hatta ya burga har ya ƙare karatunsa. Wala tuharrik shaftaika, kada ka motsa labbanka guda biyu a a qira'ati, lokacin da shi mala'ika Jibrilu yake karatunsa. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa
ثم إن علينا بيانه.
thumma inna alaina bayana, sannan kuma bayanan shi alqur'ani da fassararsa da dalilan saukar ayoyi da annasikh wal mansukh da ma yustafadu min al-ayati, Duk gaba ɗaya yana gare mu, mu an masu bayarwa za mu bayar gare ka ya Muhammadu. Kaga duk bayanan gada muka ta yi, in kana sauraren tafsiri, kowane malami da irin bayar da Allah ya mishi. Kowannen mu duka ga sunan Hausa ta muka yi, amma dai harshe kowa da wanda Allah ya hore mai da kuma usulubin da yake bi ya fassara ayoyin Allah. Aikin wane? Akwai abubuwan da Allah ya rarraba tsakanin, ba ka iya anshe nawa, ba ka iya anshe na wancan, ba ka iya canza ni, ba ka iya canza wancan. Yadda Allah ya mu haka muke. Wani sai ya ta yi, sai ga mutane na ta kwana, don sai ya loga sannan ya ci gaba da karatu. Amma wani yana karatu har yara sai ga sun moce suna ji, wasa su moce su jiya. To Allah ya yi wani abu sai ka ɗore jaya don ɗaya Allah ya jarabe ka da bargon hasada. Allah ka raba mu da wannan mummunan gyambo. Amma ba kowa ka bari ne ba sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu daga sharrin hasada. Duk ita ka kai mutane cikin azaba. To shine an ka ce shiru, inna alaina bayanahu, lalle bayanin da a cikin Alqur'ani gaba ɗayan su duka alaina gari mu suke. Ai thumma inna alaina bayanu ma ashkala alayka, bayanin duk wani abu da ya daure maka ya manzon Allah, to yana gare mu, mu za mu fahimtar da kai da shi, min ma'ani na daga ma'anoninsa, wa ahkami da hukumce hukumcensa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas ya ce yarda Allah ta tabbata gare su su biyu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yuharriku bihi lisanahu wa shafataihi, ya zama lokacin da ake saukar masa da Alqur'ani yana motsawa harshensa da labbansa, don makhafata an ya fallata minhu, domin gudun kada ya kubce da gare shi. Yuridu an ya hafazahu, yana so yana nuhi ya haddace shi. Fa anzalallahu alaihi, sai Allah sauka mai da wannan aya, la tuharrik bihi lisanaka, kada ka ci gaba da motsa harshen ka game da Alqur'ani. Daga nan sai an ka ci gaba da ba da waɗanga bayanai har zuwa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu tattara shi, mu za mu baka shi, mu za mu samar da ƙira'a, mu za mu baka ita. Saboda haka ka saurara kuma kai shiru. Wa qala Ibnu Kasir, ɗaya daga cikin manyan malaman Alqur'ani na sunna, a Shekul Islam Al'allama Ibnu Kasir ya ce, kana sallallahu alaihi wa sallama yubadiru ila akhadhi alqur'ani. Lokacin da mala'ika Jibrilu ke taho ma manzon Allah da wahayin Qur'ani, to sai manzon rahama ya zama yana gaggawa zuwa ga karɓar Alqur'ani. Wa yusabiqu lidhalika fi qira'ati, yana rigegewa da mai karanta mai mala'ika Jibrilu zuwa ga karantun shi wannan littafi Alqur'ani. Fa amara Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya umurce shi an yastami lahu, ya saurara gare shi, ya jira Allah shi zai tattara mai shi fi sadarhi, a cikin kirjinsa, ma'ana a cikin zuciyarsa. Wa an yi bayyana, kuma ya bayyana mai duk abin da yake nufi da Alqur'ani lahu gare shi. Wa yuwaddihahu, kuma ya bayyana mai shi, ya fassara mai shi, ya faɗaɗa mai shi. Fal halatul ula, to dangane da waɗanga ayoyi za a lura akwai halaye guda uku cikin wannan al'amari. Malam ya ce fal halatul ula, to halayya ta farko, jam'uhu fi sadari, tattara Qur'ani da Allah ya cikin ƙirjin manzon Allah. Gaba ɗaya Alqur'ani yana cikin zuciyar annabi, ya hardace shi, ya iya shi, ya ƙware, ya san shi, ya san komai game da shi. Wa thaniya, halayya ta biyu kuma Allah ya hore wa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama Alqur'ani, tilawatahu, karanta shi, tilawar shi. Manzon Allah sai ya ji ɗaya yana ta karanta shi, duk inda ya kaso cikin Qur'ani sai ya ji shi ga yana sai ya ta karantawa. Wa thalitha, halayya ta uku shine at-tafsiruhu, Allah ya hore ma manzon Allah yadda yake fassara ma al'umma ta Alqur'ani da manoyin Alqur'ani. Wa idahi ma'anahu, da bayyanar da ma'anoninsa. Ashe kun ga kenan Alqur'ani ba a iya gane shi a yi aiki da shi sai ta hannun wa? Sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya koya mai, kuna ji har gaggawa yake don ya haddace, an ka ce ya bar gaggawa ya jira za a sa mai wasa mai shi, wa koya mai shi, wa hardatar da shi gare, wa sanar da ma'anoni ne gare. To kana nan Najeriya yanzu yanzu ga ka zabura ka ce duk hadisan manzon Allah ƙarya na, haka ɗai za ka ɗauki takardun Ƙur'ani su ɗai a addini gare ka, ha a yadda da kai, alama hauka ta shiga ga waɗanga mutane. Allah ya sa su warke. Don haka muna ƙara jan hankulan mutane ku sani Ba a iya raba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, tare suke. Duk wani abu na addini ba ka iya yi ne da kyawu sai ka shigo sunnan manzon Allah, ga wanda annabi ya yi, ga wanda annabi ya ce a yi, ga wanda an kai gaban annabi ya ce a ci gaba da yi. Sunna ƙauliya, sunna fi'iliya da sunna taƙaririya da sauran sunnoni gaba ɗai. Kuma cikin ayoyin Alƙur'ani wajen aya 90 da wani abu Allah ya gwama da a yi mai ɗa'a, a yi ma manzon Allah ɗa'a. Kai ba ma wannan ba, Allah umarni ya ba mu duk wani abu da manzon Allah ya zo muna da shi, kowane iri ne, komi wahala da a ciki, to mu yi aiki da shi, mu riƙe nassin Alƙur'ani ne. Allah ya ce wa ma ata
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce wa ma atakum rasulu, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ko menene, fa khuzuhu, ku kama shi, ku riƙa, ku yi aiki da shi, in ji Allah. Shin ya ku bayan Allah, cikin wannan Allah ya ba da umarni mu anshi abubuwan da manzon Allah ya koya mana ko bai bayar ba? Daga nan sai ce wa ma nahakum anhu fantahu, kuma duk wani abu da manzon Allah ya hana ku aikatawa, ko wani iri ne, fantahu, ku hannu, kada ku aikata. Ashe kaga duk wanda ya yi imani da wannan aya, to dole ya yi imani da sauran ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya yi imani da Alƙur'ani, dole ya yi imani da sunnonin manzon Allah gaba ɗayansu. Amma bai yiwuwa mu raba imani, mu yadda da wasu dokoki na Allah, mu kafirce da wasu dokoki na Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna halaye ne na Yahudawa da suka bijiri, ba su yi imani da manzancin manzon Allah ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, amma suna da awa sun yi imani da nasu manzanni da annabawa. Allah ya zargi su a cikin Alƙur'ani ya ce, afatu'minuna bi ba'dil kitabi
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
fama jaza'u
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Na'am.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Na'am, wa ma Allahu bighafilin.
وما الله بغافل عما تعملون.
To wannan aya tana tabbatar da cewa bai yiwuwa ka ce ka yi imani da wani ɓangare na musulunci ka kafirce da wani ɓangare na musulunci. Shine Allah ya ce, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku ba da gaskiya ku yi imani da sashen littafi na Allah Alqur'ani, ko sashen littafin da Allah ya baya ga naku manzanni, ku kafirce ga na manzon Allah. Wa takfuruna bi ba'd, ku kafirce da sashe. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, to mi asakamako na wanda yake aikata irin haka daga cikin ku? Allah ya ce illa khizyun fil hayatid dunya, sai kaskanci da walakanci da tozarci a cikin rayuwar duniya. A ranar alkiyama za su haɗu da mafi tsananin azaba. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'maluna ko ya'malun. Allah bai zan yana raukana ko mantuwa ko shagala daga abin da kuke aikatawa ba. Don haka muna ƙara jaddadawa da babban murya da dalilai masu ƙarfi, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu guji ra'ayin masu ɓata sunonin manzon Allah. Minahikan Allah ne, maƙiya Allah na, maƙiya manzon Allah na, masu ƙoƙarin su tozartar da darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar yadda ka wargaza Abu Lahabi da Walid ibn al-Mughira da Udayyu game da inkari ga dokokin da Allah ya ba manzon Allah, Allah ka wargaza masu bata hadisan manzon Allah. Allah kada ka bari su yi tasiri su bata al'umma ka ya Allah. Allah ka tsare mu, ka kare mu daga masu ƙaryatar da sunnan manzon Allah. Kuma yana kira ga masu wa'azi ko ina a Najeriya, muna cikin watan Ramadana, masu tafsirai da limammai masu huɗubobi ran Juma'a a masallatai da ƙungiyoyin addini a wuraren jawabansu da wa'azozansu, da shugabanninmu sarakuna da masu karɓa fatawoyi da masu rubuce-rubuce, Billahi lazi mu tayi tsaye mu yaƙi wa gaba aƙida kar ta bata mana al'umma ta raba su da addini. Allah ya ba mu nasara a kansu. To gashi Allah ya nuna duk bayani da tafsiri da komi na Alƙur'ani Allah ya ba annabi. Ka ce wai baka yadda da annabi ba, baka yadda da hadisan annabi ba, baka yadda da littafin hadisai ba, wannan alama ce ta hauka. Allah ka shiryar da su. Don haka ya ku musulmi ku guji amfani da irin waɗannan. To shine sai an kai mai umarni cewa ya saurara daga abin da yake gaggawai. Qala Ibn Abbas, bayan ɗan Abbas ya faɗi abin da ya faɗi, Ibn Kasir ya faɗi abin da ya faɗi, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu bayanin cewa dukkan tattara alƙur'ani da tilawa alƙur'ani da fassara alƙur'ani da ulumul qur'ani duk Allah ya ba manzon Allah. Saboda haka duk wanda ya san wani abu cikin abin da manzon Allah ya sanar da sahabbai ne, Allah ya ƙara musu yadda. Sahabbai sun ka sanar da masu bi bayan su, su attabi'una, su ma sun ka sanar da tabi'u tabi'in. Haka abin yake ta wajilun ba'da jilin ila yaumina haza. Ana tawa Allah ibada da alƙur'ani da sunna. Yau rana tsaka a samu wasu suna ƙoƙarin su lalata waɗannan ayyuka. Allah ka gajiyar da su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka yi musu ɗai-ɗai-ɗai, Allah ka yi musu ɓarin garin yashin gini. To shine nan sai malam ya ci gaba da bayani yana cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba yana wannan jawabi kamar yadda za mu ji a cikin wannan aya.
كلا بل تحبون العاجلة.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai juya da bayani game da abin da ke sa mutane na kafirta suna ƙaryata alƙiyama, ba don komi ba ne. Sun ma'adal hadisu anil mukazzibin, sannan bayani ya koma dangane da masu ƙaryatawar abubuwan da Allah ya aiko manzon Allah da su. Daga ciki akwai alƙiyama, daga ciki akwai alƙur'ani, daga ciki akwai sunna. Faqala ta'ala mukhadiban kuffara Makka, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa yana jawabi ga kafiran Makka da sauran kafiran duniya. Kalla a'aha bal tuhibbuna al'ajila, ku dai kun kasance kuna son rayuwa ta gaggawa, ita ce rayuwar gidan duniya. Shi yasa duk abin da zai sa ku gyara taren ku da Allah ba ku ƙoƙari cikinsa. To duk waɗanda aka sun karkace ga biɗar duniya dare da rana, ita ɗai suka biɗa, ido ruhe, ba magana Allah, ba magana sunnan manzon Allah, ba magana halal, ba magana haram, ba magana ɗa, ba magana sabo, su dai tara kaya. Yaki halal yaki haram, manjagarori gabas da yamma kudu da arewa ko ina ko jawo a haɗa a aje. To duk wanda haka hankali ne ya karkace ga duniya ba magana lahira gare shi, to yana cikin waɗanda ake magana da su a cikin wannan aya. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce
وتذرون الآخرة.
wa tazaruna al-akhirah, kuna barin ranar lahira wanda yake komi daddadewa sai kun zo gare ta, domin komi adadin da an ka ɗiba muku sai ya ƙare kun mutu. Domin Allah ya ce kullu man alaiha fan, kowa a bisa wannan gida na duniya mai ƙarewa ne, mai macewa ne. Ana nan ana ta mutuwa shekaru aru aru, ana ta mutuwa shekaru da sun ka gabata, ana ta mutuwa watannin da na wuce, an mutu makonnin da sun ka wuce, yau ma ana nan ana mutuwa. Yanzu ma da nan zuwa ƙarshen azumi ba mu san da wadawa Allah zai kashe ba. Ya Allah ka gafarta ma ɗaukacin marigaya musulmi, idan ta zo muna Allah ka ba mu cika da imani. Ana gwada min lokacin da an ka ɗiba muna ya gabato, anan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai Allah ya ba mu ladarsu, kurakuran da muka yi Allah shi yahe muna ya gafarta muna, abubuwan da muka gane Allah ya ba mu ikon aiki da su. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya mu yi musharaka a samun lada mu shige aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka yahe muna, ya Allah ka yi muna rahama. Ya Allah muna addu'a Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka kare mutuncin Najeriya, Allah ka kare 'yan Najeriya, Allah ka taimaki shugabannin Najeriya, Allah ka taimaki malaman Najeriya, Allah ka taimaki ma'aikatan Najeriya, Allah ka taimaki lauyoyin Najeriya, Allah ka taimaki alƙalan Najeriya, Allah ka taimaki jami'an tsaron Najeriya, Allah ka taimaki ɗalibai a kowace kafa na Najeriya, Allah ka taimaki 'yan kasuwan Najeriya, Allah ka taimaki manoman Najeriya.
Allah ka taimaki makiyayan Najeriya. Allah ka taimaki alƙalan Najeriya. Allah ka taimaki ƙauyawan Najeriya. Allah ka taimaki 'yan birnin Najeriya. Allah ka taimake mu gaba ɗaya, ka wadata mu da zama cikin gafartaccen bayinka. Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya a wannan gari na Gusau. Allah ka ba mu lafiya da zama lahiya a wannan jiha ta Zamfara, da jihar Sokoto, da jihar Kebbi, da jihar Katsina, da jihar Kano, da jihar Kaduna, da jihar Niger, da jihar Bauchi, da jihar Filato, da jihar Adamawa, da jihar Lagos, da jihar Niger, kai da sauran jihohi da Afirka da Najeriya. Duk Allah ka kau da bala'i da hitina da rigima gaba ɗai. Bisirri rabbana atina min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.